Masu sauraro. A baya mun tsaya ne a inda cikin mintuna da ba su gaza 20 ba komai nasa ya daina motsi face idanun shi da kunnuwansa da ke iya jin abin da ke motsi da ƙara. Baya ga haka babu wani abu da ke moruwa. Tuni takarda da biron hannun shi suka sulale suka faɗi ƙasa. Hannayen suka zube gefe guda. Ga su a jikinsa amma ji yake kamar an cire masa su. Su da ƙafafunsa. Yanzu za mu ɗora. Duk yadda Abdallah ya kai ga son motsa sassan jikin nasa, abin ya faskara. Ya yarda ya kuma saddakar da cewa wani mummunan abu ya gama faruwa da shi. Tamkar wanda dannau ya danne shi haka yake ji. Babu tsimi, babu dabara, sai Allah haka yake ta faman ambata. Sam bata san halin da ake ciki ba, sai dai gaba ɗaya ta nemi bacci a idonta ta rasa, wanda ta alakanta hakan da damuwar da ke cunkushe cikin ranta. Ta yi juyi kan gadon ya fi a ƙirga, ba za ta iya tantance lokacin da bacci ya yi gaba da ita ba. Ƙarfe 5:30 na asuba ta farka, daidai lokacin da wasu masallatan suka kai tsakiya a sallarsu. Da addu'ar tashi a bacci ta farka a bakinta kamar yadda ta saba, sannan ta lalubi wayarta don haska ɗakin da babu wadatar haske a cikin sakamakon kashe ƙwayayen da aka yi. Sai da ta lalubi makunnin ta kunna sannan ta sauko daga gadon. A hankali idanunta suka sauka kan Abdallah, wanda zuwa lokacin ya rufe idanunsa gam, zuciyar shi kawai ke aiki. Ya gama amanna cewa tashi ce ta zo ƙarshe, abin da yake jira kaɗai shine fitar ruhinsa daga gangar jikinsa. Kamar ta wuce shi, sai kuma ta ga bai kamata ba tunda dole dai ya tashi ya yi sallah. Ta tsaya saitin kunnen shi cikin muryar da ke nuna alamun yanzu aka tashi daga barci ta ce, "Ka tashi ka yi sallah, lokacin sallah yayi, an yi asuba." Jin shiru ya sanya ta yi zaton ko bai farka ba ne, amma wannan wace iriyar kwanciya ce haka yayi ya yada hannu. Sai da ta ɗan duka tana bubbuga filon da ya ɗora kanshi tana sake faɗin, "An yi sallar asuba, an kusa idarwa." Jin muryar ta ya sanya shi buɗe idanun nashi a hankali tamkar mai tsoron ganin wani abun. Sai da ta ɗan zuba masa ido ganin yadda ƙwayar idanun ta yi jazir. A sanye ta juya ta shige toilet ta ɗaura alwala ta fito ta tada sallah. Ganin har ta idar bai tashi ba ya sanya ta ta yi zaton ko komawa ya sake yi. Kanshi ta kuma komawa ga mamakin ta sai daga idanun shi biyu. Lokacin ta ga fitar alfijir na shirin ketowa. "Ba zan iya tashi ba Maryam, duk yadda na so hakan. Ji nake kamar an ɗaɗɗaure ni, ki taimaka min in tashi." Abin da yake son faɗa kenan, sai dai ina, bakin yayi nauyi. Ci gaba kawai yayi da kallonta, sai ta tsinci kanta ita ma da kallon nashi. Lokaci guda kuma ta ji jikinta ya mutu murus. Komawa ta yi bakin gadon ta zauna ta inda take iya fuskantarsa, suna ci gaba da kallon juna. Kusan mintuna 30 suna a haka har 6:30. "Rana fa ta fito, ba za ka yi sallah ba ne?" Sai ta ga ya mai da idanun nashi ya lumshe. Haka nan gabanta ta ji ya yi wata mummunar faɗuwa. Sai ta kasa zama ta ƙarasa inda yake. Abu na farko da ta fara lura da shi shine hannun shi da ya zamo ƙasa, tun da ya farka bata ga ya gyara kwanciyar shi ba. Ta sanya hannunta ta ɗaga hannun ta ga ko zai gyara, sai dai tana sakin shi ya biyo ta. Ta sake gwadawa har sau biyu babu bambanci. Bata san lokacin da ta furta, "Abdallah, lafiya kuwa kake?" Cikin tsorata da ruɗani. Idanun nasa dai ta ga ya kuma zuba mata tamkar zai haɗiye ta. Sai ta shiga kiran sunansa a jajjere, sai dai ko guda bai amsa mata da shi ba. Lokacin da zuciyarta ta yi mata hasashen abin da ya samu Abdallan, jiri ne ya ɗebe ta ta zube a nan tana faɗin, "Me ya same ka? Me ya same ka? Dan Abdullah, Abdallah, ka buɗe baki ka gaya min." Inda zai iya da ya mata maganar, amma babu iko. Sai kuma ta zabura ta miƙe da gudu ta fice a sashin nasu ta yi ɓangaren mami. Da sauri Nena ta toshe bakin Zariya da ta ɗan saki ihun farin ciki ganin shigewar Maryam ɓangaren maman a hargitse. "Nene, Allah ya sa ya san baɗe lahira. Ko bai mutu ba to yana kan hanyar shi ta mutuwar." Ta faɗa tana duban Zahariya. Dan da ya kammala wucewar da ihun kururuwar su kaɗai ta ishe mu albishir. Saman maman ta haura kai tsaye ta fara bubbuga ƙofar ɗakin nata ba ƙaƙƙautawa. Tunda ta ji bugun ta tabbatar ba lafiya ba. Ga zatonta ma Abdallah ɗin ne, tunda ta tashi dama take jin jikinta ba normal ba yadda ta saba jinsa. Da hanzarinta ta murza mukullin ta buɗe ƙofar.
Kama hannun Maryam ta yi da ta ga tsagwaron tashin hankali kwance kan fuskarta. Lafiya Maryam, me ya faru? Fara jan mamin ta yi, "Mami, zo ki ga Abdallah, zo ki gan shi." Mami ta ƙarashe cikin rushewa da kuka. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sala. Addu'ar da mami ke ta maimaitawa kenan fili da zuciyarta, cikin sassarfa take biye da Maryam. Suka gifta su ne da ke laɓe jikin window ɗinsu suna jiran jin abin da zai biyo baya. Yadda ta bar shi hakan suka same shi. A raunace mamin ta isa gaban kujerar ta zube gaba ɗaya, rungumo shi ta yi tana kiran sunan shi. Ita ɗin ma sai dai kallo da ido, daga bisani ne hawaye ya gangaro daga idanun shi. Saboda ganin maman nashi na kuka haikan, babu kuma baki ko hannun lallashinta. Kiran sunan Allah kawai suke daidai lokacin da Nene ta shigo ɗakin a ruɗe kamar gaske. Kallon da Abdallah yake mata ya sa ta ta sha jinin jikinta, sai dai ta basar kawai don babu baki ko ƙarfin yin wani abu a kanta. Tana ma sa masa tsammanin wuta zai ƙara zuwa lahira. Wani kallo ta jefi Maryam da shi tare da zabura ta kai mata duka. "Me kika yi masa, muguwa azzaluma?" Mami ce ta tare dukan. Haba ne na cike da hakikancewa ta ce, "Wallahi ban yarda da yarinyar nan ba Bintu. Daga aure jiya nan a ce mutum ya kamu da irin wannan lalurar, anya ba mai ya aura ba Bintu?" "Me ya kawo duka wannan zancen ne? Mu yi ta lafiyar sama mana." Kuka ta dinga yi haikan tana faɗan duk abin da ya zo bakinta. "Duk daren daɗewa asirin ki sai ya toni, shegiya mayya. Daga jiya zuwa yau kin lashe kurwar yaro saboda tsabar shahara a maita." Daga bisani sai ga Zahariya da Adnan. Abin nasu ma sai ya zama overacting dan mamin ce ke musu ce musu su yi shiru. Ranar ba su kwana a gida ba, cikin asibitin Malam Aminu Kano suka kwana. Cikin kwana 5 babu irin gwajin da ba su yi masa ba, sai dai komai ya nuna normal yake. Ƙwaƙwalwarsa, spinal cord ɗinsa da zuciyarsa, kai har hanta da ƙoda duka sai da suka duba. Sai dai result sai ya zo komai normal. A lokacin za ka tausaya wa Mami da Maryam idan ka ga yadda suka koma. Duk da ƙoƙarin ɓoye cutar da ake saboda yanayin aikin Abdallah. Shi kanshi ya rame saboda tashin hankalin da yake ganin cikin ƙwayar idanun Mami shi da Maryamu. Cikar shi sati guda suka koma gida, Mami ta ba da umarni a yi musu biza, cikin sati za ta fita da shi. Kafin nan ɗaya daga cikin manyan security ɗinsa Mubarak, wanda yake babba ne cikin masu tsaron lafiyar shi, da Hisham aminin shi ke taimaka mu wasu mamin gun kula da Abdallah, kamar ɗaga shi zuwa toilet da sauransu. Mutum ne mai matuƙar kirki Mubarak kamar Hisham. Har albashin Mubarak ɗin Mami ta ce za ta daɗa, ya ce baya buƙata. Babu irin alkhairan da Abdallah baya musu, don haka ba shi da abin da zai saka masa da shi sai ta wannan hanyar. Haka Hisham babu komai tsakaninsa da Mama sai fatan alkhairi da sa masa albarka. Batun fitar da Abdallah da za a yi ya yi masifar ɗaga hankalin Nene. Ta soma zaton kada fa a kai shi wajen ya samu sauƙi. Hajiya Bintu ta dawo musu da hannun agogo baya don Nene ta gama tsorata da irin kallon da Abdallah ke bin su da shi duk lokacin da suka shigo duba shi. Bata ɓata lokaci ba ta koma gun malam na hayi ta zazzage masa bakin jaka tare da ƙarin buƙatunta. Misalin ƙarfe 11 ne na safiya suka gama waya da mama, ta kira ta don jin jikin Abdallah. Tana shirin ajiye wayar ta ga har 11 da minti 10. Mamaki da fatan Allah ya sa lafiya Maryam ɗin ke ta jin shiru, har yanzu mami bata leƙo su ba. Mawuyaci ne ƙarfe 8 ta gifta bata shigo ta duba su ba. Haka nan ba za ta tafi ba sai Mubarak da Hisham aminan shi sun zo sun gyara Abdallah. Ita kuma Maryam ɗin ta shirya breakfast, ta gyara ɓangaren nasu, ta miƙa maman break ɗin ta bawa Abdallah da kanta, sannan ta je ta yi wanka. To yau kam duka Mubarak ne ya yi hidimomin shi kaɗai, ita kuma ta yi saura. Da ta ga 12 rana ta kusa sai ta sanya hijabinta ta ga gwara ta je ta duba mamin don ta tabbata ko ba ta da lafiya ba za ta iya zama ba sai ta zo ta gansu. Sai da ta sake leƙawa bedroom ɗin Abdul ta tadda shi har yanzu baccinsa yake don ko break bai yi ba. A haka fes da shi sakamakon kyakkyawar kulawa da yake samu. Sai ka rantse lafiyar shi lau, kyau da kwarjininsa duk suna nan, sai 'yar rama da ya yi. Tausayi yake bata sosai. Ta sake girmama kaɗaitar zatin Allah. Ɗan adam ba a bakin komai yake ba, yanzu kake mutum, yanzu kake ba mutum ba. Duk kuwa kyau, asali, dukiya da kake da shi, idan ya so sai ya maida ka abin Allah sarki.
Ta share hawayenta sannan ta fito daga sashin, sai da ta tsaya ta tabbatar ta kulle ko ina dan yanzu bata yarda da kowa ta bar shi daga shi sai Abdallah ba idan ba Mami ko Mubarak ba. Ba zato ta ji an sha gabanta, da sauri ta ci birki tana duban shi. Adnan ne ya tsaya yana ƙare mata kallo kamar wani tsohon maye. Baby, ina za ki haka? Duk wanda ya fito daga tsatson ne na yanzu haka ta tsane shi. Ba ta ƙaunar ganin sa, haka nan ta ji ba ta ƙaunar ko da haɗa inuwa guda da su. Tsaki ta ja kana ta bi ta gefensa da niyyar raɓe shi ta shige, sai ya sake bin ta ya tare hanyar yana faɗin, "Haba baby, ki tsaya ki saurare ni mana. Ni fa son ki wallahi nake, ki bani dama mu huta abin mu da kyawun ki da komai, kin tattare kanki guri ɗaya kina ɓata wa kanki lokaci wajen jiyyar wancan naƙasasshen. Kada ki cuci ƙuruciyarki mana baby, ki bani haɗin kai, ni kuma na miki alƙawarin biya miki kowace iriyar buƙata kike da ita." Ɗan yatsanta ta nuna shi da shi, "Ka bani hanya na wuce malam, ko baka ji ba? Come on baby." Bata san lokacin da ta ɗaga hannu ta tsinka masa mari ba, cikin zafi da wuci ta ce, "Ni ba irin matan da kake tunani ba ce, haka nan ni ba butul ba ce irin ku. Nakasasshen mijina ya fiye min kai da ƴan uwanka, kai da duka ma danginka. Daga rana irin ta yau kada ka kuma kuskuren tarata da banzayen maganganu irin waɗannan. Banza shashasha, ba na hanya na wuce. Ni kika mara? Wallahi zaki san ba a ja da ire-iren mu. Zaki san kin sanya hannunki kin mara Adnan. Na mare kan sai me? Na mari banza, na mari hofi." Ta faɗa bayan ta masa wani kallon banza ta kewaye shi ta shige gun Mami. Baba Uwani kawai ta taras, ita ma tana ƙoƙarin fitowa a kicin, da alamun wanke-wanke ta gama. Suka gaisa a mutunce, tana tambayar ta mai jiki, ta amsa mata da sauƙi, kana ta tambaye ta maman. "Hajiya tana sama, ni ma tun jiya da yamma rabona da ganinta. Ta ce dai da yammacin jiya kanta na mata ciwo za ta kwanta, to tunda ta hau kuma har yanzu bata sauko ba. Bari na duba ta to. Allah ya sa lafiya," in ji Maryam wadda ta fara taka benen. "Amin, ki ce ina mata sannu," in ji Baba Uwani da ke ficewa daga sashin. Za ta ji. Knocking ta yi ya kusa 10 kafin ta ji cikin murya kamar ta faɗa-faɗa an ce, "Waye ne?" A sanyaye ta ce, "Maryam ce." Ta kusa minti 30 kafin ta buɗe ƙofar bedroom ɗin. Mami ce fes da ita cikin lace, da alama bata daɗe da gama wanka ba, sai dai babu make up a fuskarta kamar yadda take a haɗe kamar wadda aka aiko da labarin mutuwa. Kusan za ta iya cewa bata taɓa ganin kwatankwacin yanayin a gun Mami ba, kullum cikin fara'a take. Fuskar Maryam ƙunshe da murmushi ta ɗan rusuna tana gaida maman. Duk da a daƙile take amsa mata, bata kawo komai cikin ranta ba, ta yi tsammanin ciwon kan ne yake damunta. Shiru ne ya ratsa tsakani bayan ta gama gaishe ta. "Wai lafiya malama kin mun tsaye a gabana?" Ta faɗa cikin sautin fushi. A tausashe ta ce, "A dama ji na yi shiru baki shigo ba, shine na ce bari in zo in duba ko lafiya. Ga Abdallah ma bai ci abinci ba saboda rashin shigowar kin. Ban ga damar shigowa ba ne, ni baiwar gidan ubanku ce, siya ta kuka da zan ta muku bauta? Ok, na gano ki ma. Wato ba ni da lokaci sai naku ko? To kada Allah ya sa shi ma ya ci abinci, kinibabbe. Ruwansa ne daga yau kada ya kuma cin abincin a duniya. Ni da za a yi mutu ma da bai hutar da mutane ba. Aikin banza. Shine kika zo kika tashi mutane suna cikin hutawarsu? To wannan ya zame miki na ƙarshe da zaki sake tako min saman nan. Duk abin da kuke buƙata ki tsaya daga ƙasa har sai na sako, kin ji na gaya miki. Daga haka ta ja ƙofar ta ta ɓame ta bar ta a nan. Tamkar gini haka Maryam ta koma. Mafarki ne ko ko gaske? Almara ce ko tatsuniya ce? Ji ta yi wasu hawaye masu ɗumi na sako mata. Bata san sanda ta tsinci bakinta na furta, "Ya Allah, kada ka jarrabe mu da wata jarrabta ta daban bayan
Ubangiji, idan ka saka mana wannan cikin sabuwar jarrabtar da zaka mana, ba za mu iya jurewa ba ni da Abdallah. Ya Allah, sassaucinka muke nema." Bibbi ta dinga gani aka tafi ɓangaren zuwa nasu. Ta fi ƙarfin minti 30 zaune a falonsu tana raskar kuka. Wannan wace iriyar jarrabar rayuwa ce da suka wayi gari da ita da safen nan? Anya ma kuwa da Mami ta yi magana? Mamin Abdallah fa, mai tattali da ƙaunar shi a kodayaushe, mai son ganin farin ciki da walwalarsa. Mamin da ta sha bata amanar Abdallah, ta sha gaya mata bata da kowa sai shi, ta kula mata da shi, ba ta so ta rasa shi yadda ta rasa mahaifinsa.
Cike da tantamar ba mamin bace ta ɗauki wayarta ta kira namba ɗinta don ta tabbatar. Sai dai ɗagawar farko ta kuma cin karo da muryarta tana faɗin, "Wai ni kam sa'ar ki ce Maryam? Lallai na sakar miki da yawa, kin ga gadon barci na, sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanki kamar yadda Nene ta ce." Jin sunan Nene kawai da ta ambata ya sa ta ɗauke wayar daga kunnenta tana kiran sunan Allah. Tabbas akwai wani abu na daban da ke kunno kai. Allah na roƙe ka, ko ma meye ka kawo shi da sauƙi, ya arhamar rahimin. Ta ƙarasa faɗa tana rufe fuskarta da tafin hannunta haɗi da rushewa da kuka. Kiran sallar la'asar ya fargar da ita. Abdallah da ta bari da sauri ta miƙe a ruɗe ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Yanayin fuskarsa kawai ta kalla ya tabbatar mata da ya gaji da kwanciyar, sai tausayinsa ya kama ta. Da sauri ta ƙarasa kan gadon cikin rawar murya, "Ka yi haƙuri don Allah, mun bar ka kai kaɗai wallahi." Maganar tata ta katse saboda yadda ta ga ya zuba fuskar ta ido tamkar mai son tambayar ta abin da ya sanya ta kuka. Sai a lokacin ta tuna da hawayen fuskar ta. Kawar da kanta ta yi gefe tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Kusan minti 5 kafin ta dawo da kallon shi, sai dai har yanzu ita ɗin yake kallo. Da ta fuskanci tambaya ce yake mata sai ta girgiza kai. "Ba kuka ba ne, abu ne ya faɗa min ido. Kuma daga nan sai ma na ɗauro alwala da yake fita. Bari na kawo maka abincinka." Ta faɗa tana miƙewa da sauri ta fice a ɗakin. Yayin da ya bi ta da kallo zuciyarsa cike da wani abu da ke masa yawo ko'ina cikin jikin shi. Da ƙyar ta iya jingina shi da fuskar gadon ta tattare shi da filo ta zauna dab da shi har cinyarta na gogar tasa. Ya lumshe ido cikin zuciyar shi da ta zame masa abokiyar taɗi yake faɗin, "So bala'i ne. Duk cikin yanayin da kake baya barin ka ka huta. Bismillah karɓi," ya ji tana faɗa a saitin kunnen shi. Tsigar jikinsa ta tashi a hankali ya buɗe idon shi ya sake zuba su a kanta yana hango ɓacin rai da tashin hankali ƙarara kan fuskarta. Da yana da baki zai so ya tambaye ta ya ji me ya same ta. Bai taɓa tunanin za ta ci gaba da zama da shi a yadda yake ba. Ya yi zaton a washegarin da lalurar ta same shi za ta haɗa ya nata ya nata ta ƙara gaba ko babu takardar saki. Kwatankwacin yadda ya ji wasu matan na yi ga mazajensu idan lalura ta same su. Wasunsu ma sun hayayyafa ma tare amma ba su iya zama da kai. Bare su da kwana 2 kacal suka yi a matsayin ma'aurata. Kallon ta ga yayi yawa, "Ka karɓi abincin mu." A maimakon ta ga ya karɓa sai ya juyar da kanshi yana duban bakin ƙofa. Hakan ya nuna mata mami yake son gani. Hakan sai ya sake karyar mata da zuciya. Ta sani mawuyaci ne ya karɓi abincin idan bai ga mamin ba. Saboda haka ta ajiye cokalin ta kuma ɗaukar wayarta cike da fatan ta samu sauyawar yanayin mamin. "Mami ya farka ya ƙi ya karɓi abincin, ke yake jira ke. Ki fita daga idona, wai shin komai ya ce ke da gaske? To wallahi zan ci miki mutunci fiye da zatonki. Ko rayuwarku wajibi na ce. Ku je ku ci da kanku, kada ki kuma kira na, na gaya miki." Daga haka ta katse wayar, haɗa idanu suka yi da Abdallah, da alamu ya ji wani abu cikin abin da maman ta faɗa. Mutum ne mai kaifin ji, har iya kukan da yake taso mata ta yi ta kuma ɗiban abincin a cokali ta miƙa masa tana faɗin, "Ka yi haƙuri ka karɓa, an jima mamin za ta zo, ka ji?" Wasa-wasa abin sai ya zama gaske. Tun ranar da ta yi shigowar ƙarshe mami bata sake waiwayar su ba. Sam ta mance da su ma baki ɗaya. Gaba ɗaya an canza mata alƙiblar rayuwa. Kusan gidan ma baki ɗaya ya koma hannun Nene. Sai abin da ta shimfiɗa wa jama'ar gidan ciki har da mami. A hankali a hankali suka dinga karɓar takardun kamfanonin filaye, gidaje da duk wata plaza na Abdallah daga hannun mami. Ba tare da musu ba haka za ta ɗauka ta damƙa musu. Hisham bai san halin da ake ciki ba, bai ankara ba sai da yake duba kamfanin yin fulawa na Abdallah. Ya tadda Adnan ɗare-ɗare kan kujerar shi kamar wanda ya gada daga gurin uban shi. Da ya sami mamin ya mata maganar ranar ya ga bala'in da bai taɓa gani ba gurinta. Har da ja mashi kunnen matuƙar bai ɗauke idon shi daga lamuransu ba, za ta sa a hana shi shigowa gidan kamar yadda ta sa aka hana duk wani ɗan uwanta ko na Maryam zuwa gidan. Tilas ya rufe bakin shi. Dan ya san dai da zuwan shi gidan ba ƙaramin tagayyara zai haifar wa Abdullah da Maryam ba. Ya dai cika da mamakin canzawar mami lokaci guda, tsananin biyayya da bi sau da ƙafa da take wa Nene.
Sau biyu tana leƙowa ta ga ko bacci ya ɗauke shi, wanka take son ta yi ta sauya kayan bacci ta kwanta. A karo na uku ta tadda idanun shi ruf, alamun ya samu bacci kenan. Ta jima tsaye a kansa tana ƙare masa kallo, a hankali ta sanya hannunta cikin tattausan sumar shi. Yana buƙatar a rage masa ita, sai dai ba zai iya magana ba. Cikin ran da ta ƙudurci gaya wa Hisham gobe ko zai iya masa, yana da kilifa tunda ita bata iya ba. Jin ya motsa ya sanya ta saurin janye hannunta, tsoronta kada ya farka. Sai da ta ga ya bar motsin kana ta tofa masa Fatiha da Ayatul Kursiyu da take yawan tofa mishi akai-akai. Ta juya ta isa bakin cupboard ɗinsu ta soma cire doguwar rigar jikinta. A hankali yake buɗe idanun shi ya zuba mata ido. Duka bata san me ake yi ba. Ta janyo towel ta ɗaura ta yi banɗaki. Ya limshe ido, wani ɗan murmushi ya suɓuce masa. Maryam, Maryam, bai san Maryam ba sai yanzu. Yanzu ne ya san Maryam. Cikin tunanin shi ya ji tana ƙoƙarin fitowa, ya maza ya maida idanun shi ya limshe. Yana iya hango ta tana shiryawa, tsigar jikin shi na tashi. Ji yake ina ma yana da lafiyar da zai nuna mata irin soyayyarta da ke danƙare cikin zuciyar shi. Har ta kammala ta zura rigar baccinta ta ɗaura ɗan hijabinta a kai. Ba ta taɓa yarda ta kwanta kan gadon matuƙar idon shi biyu. Sai bacci ya ɗauke shi take lallaɓowa ta kwanta, ga tsammanin ta duk bai sani ba, sai dai da ta kwanta ɗin ko cikin bacci yake zai farka, saboda wani ɗumi na musamman yake ji daga wurinta. Yau ɗin ma lallaɓowa ta yi ta kwanta gefen shi bayan ta gama ƙare masa kallo kamar yadda ta saba. A hankali gajiya ta mamaye ta, bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. A irin wannan lokacin ne shi ma yake samun damar ƙare mata nashi kallon. Yakan tsinci kansa cikin wani irin nishaɗi a lokacin. Ya ɗaga hannun shi da niyyar janyo ta cikin jikin shi ya kusa sau 10 amma ya kasa. Ya saki nan nauyin ajiyar zuciya yana jin raɗaɗin hakan cikin ranshi. Cikin sa'a ta yi wani juyi tashin farko sai ga ta cikin jikin shi. Murmushi yayi yana gode wa Allah tare da ɗora kansa saman kanta. Duk da hijabin jikinta hakan bai hana shi jin ɗumi da ƙanshinta ba. Sannan a hankali sai kuma ya dinga jin motsi kamar ana hawowa saman da suke. Ya ci gaba da kallon bakin ƙofar don ya tabbatar yau Maryam ta yi mantuwa bata rufe ƙofofin ba. Idanun shi fes kan ƙofar ya ji an turo an shigo. Tashin farko aka dallare ɗakin da fitila mai tsananin haske, kai tsaye hasken ya iso har inda suke. Mar masakinu, baka yi bacci ba? Ya ji an faɗa kana aka kunna duka ƙwayayen ɗakin. Fuskar Adnan ta bayyana. Gwara ma da baka yi baccin ba, ai kaga ka gani da idonka tunda gani ya kori ji ko? Yau zan cika burina, zan kwanta da matarka a gabanka. Zan cusa maka baƙin ciki Abdallah irin wanda na daɗe ina sha a kanka. Ka fi ni kyau, ka fi ni matsayi, ka fi ni kuɗi, ka fi ni nasaba, haka nan ka fi ni farin jini. Yau zan kuma nakasta ka kafin lokacin da muka ɗiba maka na mutuwarka ya cika. Ka bi bayan tsohonka ku haɗe a can kafin tsohuwarka ta biyo ku. Gadan-gadan ya hauro gadon ya sa hannun shi ya janyo Maryam da ke jikin shi, wanda hakan ya sanya ta farkawa a firgice. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi da ganin shi cikin ɗakin su ba cikin tsakiyar dare. Bata ankara ba ya saɓule hijabinta ya wurgar, take gashinta mai tsawo da santsi ya warwatse. Rintse idon shi Abdallah yayi yana jin tamkar an ciro zuciyarsa ana tsatstsaga ta. Kamar an kara ta kusa da tukuba, tururi kawai take ma. Ya buɗe idon shi ya ga yadda ake dambe tsakanin Adnan da Maryam. Gashi kwance ba shi da ikon tsinana komai. Ƙoƙari yake na ɗaga hannun shi sai dai hakan ya faskara. Ihu yake so ya kurma na baƙin cikin da takaici amma ko bakin ya kasa motsawa. Sai ya koma kiran sunayen Allah cikin zuciyar shi tare da yunƙurin motsa hannun nashi. Ji yake tamkar ya kashe Adnan. Bai kuma jin ciwon lalurar da ta same shi ba irin yau, saboda ya riga da ya yi amanna dukkan wani abu da za ya samu bawa da sanin Ubangijinsa. Haka nan ba zai jarrabce ka ba ba tare da wata manufa da take alkhairi ce a tattare da kai ba. Bai gaza ba ya ci gaba yayi da ambaton sunan Allah cike da neman agaji, don yana jin cikin zuciya da gangar jikinsa matuƙar wani abu ya faru da Maryam mutuwa zai yi. A gigice ta sake dawowa jikin Abdallah ta maƙale shi tana neman agaji, ta cikuikuye jikinta ta dunƙule guri guda. Tsabar gigita ta mance da halin da Abdallah yake ciki. Cikin dariyar mugunta ya biyo ta ya tsaya a gabansu.
Dukkaninsu ya ƙare musu kallo, kana ya ce, "Kin ɗaga hannu kin mare ni. Ga zatonki kin ci bilis. Baki san dama na jima ina sha'awar ki ba. Hanyar kawar da ita kawai nake nema, sai gashi yau Allah ya ara min dama ta. Ta yaya zan yi sake ta kuɓuce min?" Ya kalli Abdallah da idanun suka kaɗa suka koma jazir. Dukkan wata jijiya ta kanshi ta gama fitowa raɗa-raɗa. Sarkin zuciya, ka ƙaraci ƙuncin zuciyarka, amma babu abin da zaka iya. Yau sai na cika burina. Ya sake yin kanta gadan-gadan, ya miƙa hannu da niyyar damƙo ta. Cikin ƙaraji da kuka mai ƙuna ta ce, "Ka ji tsoron Allah, yana kallon ka, yana kallon duka abin da kake aikatawa." Ga tarin mamakin ta sai ta ga ya ƙyalƙyale da dariya. "Ki bari idan na kammala sai ki gaya min duk abin da kike son gaya min, amma a yanzu babu abin da nake ganewa, kin ji ko?" Ya sake yunƙurawa zai finciko ta yayin da take sake lafewa jikin Abdullah kamar za ta koma cikinsa. Cikin hikima ta Ubangiji hannunsa bai ƙarasa kanta ba ya ji saukar wani abu mai azaba a ƙeyar shi. Ga mamakinsa ya juya don ya ga wanda ya masa wannan aika-aika. Abdallah ne yana daga kwance ya ji tamkar an kakkatse duk wani abu da ya hana hannayen shi bin motsi. Cikin hikimar Allah ya bashi sa'ar janyo plate ɗin tangaran da Maryam ta zuba abincin ɗazu. Allah ya sa mata mantuwa bata ɗauke shi ba, dan ba ta barin kwano ko ɗaya ba a mahallinsa ba ko ba a wanke ba. Sai kuma ya juyo ya yo kan Abdallah, sai dai ina, tuni jini ya fara ɗibarsa, ya soma tangal-tangal. Ganin haka ya sa Maryam saurin mai da hijabinta, ƙofa ta ta buɗe ta ɗakin, kana ta dawo ta dinga tura Adnan da ragowar ƙarfinta tana hankaɗa shi yana dawowa. Amma da yake jini ya ci ƙarfinsa sai ta samu nasarar tunkuɗa shi har ƙasan benen yana ƙoƙarin biyo ta, ta dawo benen a guje. Ta datse ƙofar falon, kana ta shige bedroom ɗin ma ta saka mukulli tana mai da numfashi. Babu abin da ƙirjinta yake sai ɗagawa sama da ƙasa kamar numfashinta zai ɗauke. Har yanzu tsoron bai sake ta ba, ji take kamar Adnan ɗin zai dawo. Hannu ta ga Abdallah na ɗago mata da alamun ta taho. Mafaka take nema inda za ta sanya kanta ta ji sanyi. Inda za ta sanya fuskarta ta yi kuka. Babu musu ta isa gadon cikin sassarfa ta haɗa jikinsa da nata. Cusa kanta ta yi cikin ƙirjinsa, wani kuka ya ƙwace mata. Shafa kanta kawai Abdallah yake yana haɗiye zuciya. Godiya yake ma Allah maras adadi da ya bashi damar tsayar da mutuncin iyalin shi. Maryam ta riga da ta zama jinin jikin shi.